والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake maimaita mana irin wannan zama, ya sake maimaita mana zagayowar wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda yau ɗaya gare shi, kuma hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da kuma 1 ga watan March, ita kuma miladiya tana da shekara 2025. A cikin ikon Allah, Allah ya sake maimaita mana, ya ansa addu'ar mu cikin addu'o'in da muka yi bara, har da cewa Allah ya ƙara maimaita mana shekara mai zuwa. Gashi Allah ya sake maimaita mana. Akwai wasu ‘yan uwa daga cikinmu waɗanda Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsu, ba ma tare da su a wannan waje. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyan mu kuma Allah ya ba su lafiya. Mu kuma idan lokacin mu yayi, to Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda aka sani, watan Ramadan wata ne mai alfarma, wata ne na Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ma da kansa abin da ya faɗa ya ce, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A wata ne na Alƙur'ani, wata ne na ayyukan alkhairi, wata ne da ake ruɓanya ayyukan lada, wata ne waɗanda ake kusantar Allah da nau'i-nau'i na ibada, wata ne da ake yawaita tsayuwar dare, wata ne da ake rayata wuninsa da azumi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a shahararren hadithin nan, wanda hadithul qudsi ne ma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah madaukin sarki cikin abin da yake faɗa yana cewa kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkanin aikin dan adam nasa ne, wato in yayi kaza za a bashi lada kaza, in yayi kaza za a bashi lada kaza, kamar yadda da yake a tsari, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. So amma sai dai azumi kawai, ya ce shi kam wannan nawa ne, kuma ni kadai zan na san me zan yi sa kayya da shi.
Ba wanda zai ce ga ladan da za a ba wa mai azumi, ba wanda zai ce ga iyaka kwatankwacin abin da za a bashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya zo, za ka ga yana yi wa ‘yan uwa, wato sahabbai, yana musu maraba, yana taya su murna, kamar yadda shahararren hadisin da An-Nasa'i da Imam Ahmad da Abu Dawud suke riwaya da isnadin zuwa ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: atakum shahru Ramadan shahrun mubarak faradallahu alaikum siyama. Wato Allah ya wajabta muku yin azumin sa. Sai ce tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi maradatu shayatin fihi laylatun hiya khairun min alf shahr man hurima khairaha faqad hurim, yani man hurima khairaha faqad hurim. A cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wani wata mai alfarma mai albarka ya zo muku, shine watan Ramadan. Wannan wata Allah subhanahu wata'ala daga cikin irin abin da ya sa na baiwar wannan watan shine ana buɗe duka ƙofofin aljanna a cikinsa, kuma a cikinsa ake rufe duka ƙofofin wuta a cikinsa. A cikinsa ne ake yi wa shaidanu maradatu shayatin, shaidanu ɗin nan waɗanda suka zamanto maridai, waɗanda suka zama mafi ƙarfin iya sharri, to sai a ɗaure su a cikin wannan watan. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, a ciki ne ake kulle, ake ɗaure shaidanu, miyagun shaidanu a ciki ake kullewa. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fihi lailatun hiya khairun min alfi shahr. Akwai wani dare a cikinsa wanda wannan daren ya fi wata 1000 inda za a auna shi. Man hurima khairaha faqad hurim, wanda duk aka haramta masa alkhairin wannan daren, to kuma shikenan an haramta masa kuma dukkanin alkhairi kenan, shine yayi asara. Kenan wannan wata ɗimbin ɗimbin albarkar da take tare da shi, kamar yadda muke yawan maimaitawa, yana ƙara tabbatuwa ne da kuma irin ayyukan alkhairin da aka yi a cikinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yathqaf wala yarfus, wa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun inni sa'im. Yace to wannan idan ranar da ɗayan ku yake azumi ya kasance, kar yayi taratsi, kar ya riƙa yin rafaf, zantukan batsa, kar ya riƙa yin waɗansu maganganu marasa kyau. Idan wani ya zage shi ko ya nemi ya faɗa da shi, to ya ce ni azumi nake, ni azumi nake. Abinda ake magana kenan a cikinsa. Manzo Allah ya sake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah ta'ala min rihil misk. Yace na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, canzawar da yanayin da bakin mai azumi yake yi, to a wajen Allah ya fi almiski daɗin ƙanshi. Saboda wannan abun canzawar bakin, kamar yadda malaman tafsir suke magana a kai, suka ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari zai gana da Annabi Musa alaihi salam, sai aka umarce shi aka ce masa ya yi azumi na kwana 30. Bayan ya yi kwana 30 ɗin, a daren na 30 ɗin washe gari za a gana da shi, sai ya ji yanayin bakinsa ya dame shi, kwana 30 ba ci ba sha. Sai ya ɗauki siwaki sai ya goge bakinsa da shi. Da ya goge bakinsa da shi, Allah ya ce masa waye ce ka goge? Haka muke so mu gana da kai da wannan yanayin bakin naka. Saboda haka shine dalilin da yasa sai da aka ƙara masa, aka ce sai an ƙara kwana 10. Shine suratul A'raf take cewa wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Ita suratul Baqara ta riga ta gama tankadewa, ta rairaye ne kawai, sai ta ce wa iz wa'adna Musa 40 laylatan, sai ce kawai kwana 40. Amma al-A'raf sai ce wa wa'adna Musa 30 laylatan, kwana 30, wa atmamnaha bi 10, muka cika ta da 10.
Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai kwanakin da miƙatin wa'adin yayi sai ya cika kwana 40. Saboda haka a hakan ake so a gana da shi. Manzo Allah ya ce to na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, Allah ya fi jin daɗin wannan abun fiye da turaren almiski kamshi. So shi da ma Allah subhanahu wataala duk abun da zai kai gare ku na amfani to shi ba shi ba ne. Shi yasa zaka ji ya ce a'a, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Aka zo aka yi layya, kanshin nan da ake yi ka ji gari ya ɗime da kanshi tun ranar sallah da yamma za a fara soye kayan mene sunan shi, kayan ciki, ana rarrabawa. Allah ya ce duk wannan abin shi ba zai je wajensa ba. Luhumuha wala dima'uha, wannan din naman da kuma jinin duk ba zai je wajensa ba. Me zai je wajensa? Attaqwa minkum, walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah nan da taqwa daga wajenku shine abin da zai je wajen Allah subhanahu wataala. To a nan wajen kaga Allah idan ka ji wa inda wani ne sai a ce a'a to ai kan wannan abin in dai kanshi ne a wannan yafi kanshi. To ba shi yake so ba. Da wannan canzawar bakin shine manzon Allah ya ce to yafi almiski kanshi a wajen Allah. Saboda haka fadalar da take cikin Ramadan tana nan mai tarin yawa. So kamar dai yadda muka saba duk shekara mukan dan buɗe da irin wannan, amma maganar mu ba za ta wuce maganar da muka saba maimaitawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi bin Abbas kamar yadda Bukhari yake riwayan hadisin da gare shi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi kyauta a cikin mutane. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah shine mafi kyauta a cikin mutane, amma lokacin da aka ga yafi yin kyauta shine a cikin Ramadan. Hina yalqahu Jibrilu, lokacin da Jibrilu yake haɗuwa da shi fa yadarisu alquran, yana yin darasin Qur'ani da shi. Yace a cikin waɗannan kwanakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wannan kwanakin na Ramadan ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala, yafi iskar da take kadawa yin alkhairi. Saboda haka duk yadda ake sifanta manzon Allah da kyauta, to ashe a cikin Ramadana manzon Allah ya fi rubanya kyauta. To abin da muke buƙata a nan wajen, abin da nake ƙara kiran mu shine kowa daga cikin mu yayi ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinsa ya ga yanda za a yi. Idan har kana da abin da za ka ci ko yaya ne, idan kai musharaka da wani a cikin wannan abin, to wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a wajen Allah. Kuma kullum ina gaya mana sahabban annabi idan an saukar da ayar kyauta ko sadaka ko ta taimako, wanda ba shi da shi ma zuwa yake yayi dako. Kamar shahararren hadisin Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, ya ce za mu je mu yi dako ne, ba za su ce a'a tunda su wane suna nan ba bari su yi, mu ba sai mun yi ba, ai dama ana magana da su. A'a, su ma za su je su yi dako. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suna ƙoƙari su ga cewa sun yi wani abun da zai zama kowa ya amfana da shi. Ana cewa a can a jikin suffa nan inda wannan ɓangaren da sahabban annabi suke zama wanda ba su da gidaje, doguwar igiya aka saka daga wannan bangon zuwa wannan bangon, ana zuwa ana lanƙaye dibino a ciki, sai mutum ya ɗauko nonon dibino sai zo ya rataye a jiki saboda Ahlus suffa su amfana da shi. Amma su Ahlus suffa din ba wanda yake iya cira ya ajiye ya ce in an jima zan ci, a'a zai tsinki iya abin da zai ci ne a lokacin kawai, ba zai ƙara, ba sai ya ɗauka ya ajiye ba. Ba maganar zancen wannan ba ne, a iya wannan abin da zai ci kawai zai ɗauka ya ci, shikenan kawai ya bari, wani ma in ya zo shi ma ya ɗauka ya amfana da shi ya ci. To kaga kenan abin da ake buƙata, mu yawaita kyautuka, mu yawaita sadaka, kuma kowa gwargwadon ikonsa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu, shi ma ba a ce kar ya bayar ba. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka takaita arzikinsa a kansa, Allah ba cewa yi ba ya haƙura kar ya bayar, a'a sai ce falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya bayar cikin abin da Allah ya bashi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'abucin yalwa ya bayar daga yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka takaita arziki a gare shi, inda zance na ne ko naka, da sai a ce shikenan sai ya haƙura. Wa man qudira alaihi rizquhu, Ma'abucin wadata ya bayar daga wadatarsa, wanda aka takaita arzikinsa kuma bashi da shi da yawa. Abinda kawai zai zo a tunaninka shi ya haƙura ba sai ya bayar ba, amma ba Allah ba haka ya ce ba. Sai ce mai falyunfik mimma atahu Allah, shi ma ya bayar cikin abin da Allah ya bashi din. Wato Allah ya san cewa akwai abin da ya baka kai kam, ko to cikin abin da ya baka yake so ka bayar. Ba sai ka ji ka iya ba, ba sai ka ji ka tara ba. Kar ka ɗauka cewa sai ka tara, ba za ka fara kyauta ba sai abin da yake cikin aljihunka ya kai ₦500. Idan kai wasa, wannan addu'ar da mala'iku guda biyun nan da manzo Allah yake faɗa a hadisin Abu Huraira na Allahumma ati mumfikan khalafan, Allahumma ati mumsikan talafan ta faɗa maka, to wannan 500 ɗin ba sa aka ci ba, wallahi sai dai ta ragu ba ta ƙaru ba. A to ai haka Allah, haka manzo Allah ya faɗa. Yace kullum akwai mala'iku guda biyu, ɗayan abin da yake cewa Allah duk mai bayarwa ka bashi mayewar gurbi akan abin da ya bayar. Allah duk mai hanawa, ɗayan kuma abin da yake cewa Allah shi kuma duk mai riƙewa ka bashi asara cikin abin da ya riƙe. Shi ne kullum abin da nake gaya mana, malamai sukan ce arzikin an kasa shi kashi uku. Akwai ɗaya a tafin hannunka, akwai ɗaya a tsakiyar hannunka, akwai ɗaya a saman kai. Duk sanda ka ba da na tafin hannunka, sai na saman kai ya sauko ya dawo tsakiyar hannu, sai na tsakiyar hannun ya matsa ya dawo nan, sai a ɗora sabo a saman kai. Amma duk sanda baka bayar ba, to yana nan kawai, babu upgrading ba, yana nan a yanda yake, ba za a canza ba. Don haka ya kamata mu ƙoƙari mu ga mun kiyaye akan haka, mu kuma kula da haka. Alhamdulillah, a cikin waɗannan lokutan, waɗannan 'yan shekarun, mutane suna iya bakin ƙoƙarinsu, mawadata suna yi. A yanzu a garin nan akwai mutane da yawa waɗanda suke yin wannan, wanda da masu yi 'yan kaɗan ne, masu cewa cikin Ramadan bari su ɗauki wani abu su bayar, ba su fika ƙirga su da yatsun hannu ba a da. Wani lokaci zaka ga cewa ma kana iya cewa ba a ce ai daga wane sai wane, ai to daga shi sai wa, ba a san ko su waye ba. Amma yanzu zaka ga ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, gwamnatoci suna ta shigowa su ma suna ta yi, suna ta yi, suna ta yi, ko gwamnatin ta Katsina ma tana yi. Amma mu sauran jama'a ba cewa aka yi kowa ya shiru suwa na sun ɗauke ba. Haka yake. Idan wani babban wani gagarumi ya fito daga family ɗinku wanda shi yana yin wannan kyautar, to kar ka ce ai su wani ai sun ɗauke, ai su ai shi ke da ai mu ba sai mun yi ba. A'a, kuma ku yi. Haka Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah. Haka malamai idan aka ɗauka aka kai muku gidajenku, kar ku ce shi kenan iya ku aka baiwa, ku ma ku bayar. Falyunfiq mimma atahu Allah. Aran momi kuma ku riƙa bayarwa a cikin haka. Yauwa, su injiniya kar a ce ai su ba da sun riga sun gama komai. A'a, kuma duk ayi. Eh, shine ai abin da ake magana kenan. Saboda haka wannan abin da wannan yake nufi, yana nufin kowa ya iya bakin gwargwadonsa a ciki. Ko da baka iya kyauta ba, yi ƙoƙari ka koya a Ramadan. Saba wa kanka da cewa za ka riƙa yin kyautar a Ramadan, ka gani daga haka watakila sai ka ci gaba har Allah subhanahu wataala ya sa ka yi. Muna fata Allah ya ba mu ikon yin kyautatawa da yin ibada a cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah ya ba mu albarkar da ake samu, ya ba mu alkhairin da ake samu a cikinsa. Allah ya datar da mu da dukkanin abubuwan da ake samu a cikinsa. Har ma malamai suna cewa dalilin da yasa aka ɓoye Lailatul Qadr din ma don ka ganimanci sauran darare ne. Inda an ware ta an ce ranar kaza ne, da kowa sai ya haƙura ya ci sirrin nan zai yi. Amma da aka tashi ya ce idan kana yi akwai ma
Wato shi wanda ya dace da Lailatul Qadri shi ne wanda ya yi wanda ya ci daga farkon Ramadan har ƙarshen, kawai ya samu. Shi ake yi, ba wata rana ba ce musamman sai. Akwai malaman da suka ce haka. Suka ce kuma idan ya azumi mai kyau a nan wajen, to ya samu ayyamul qadri, ya samu layalin qadr. Ba Lailatul Qadri ba, to kullu lailatin min layalil qadri khairun min alf shahr. Kowane dare ɗaya daga dararen da ka fasa gani, to in za a auna shi ya zama Lailatul Qadri kuma ya fi wata biyu. Saboda haka har ma a yanzu a ƙara dai ma ne. Kaga wannan yana nufin a dage da abin da ya shafi ibada a cikin wannan wata. Allah ya dakatar da mu.
Na'am. نعم نعم. جنات عدن يدخلونها ومن
صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Alhamdulillah, a ci gaba da darasi da muke gabatarwa daga cikin Alƙur'ani mai girma, daga cikin wannan sura mai albarka, suratul Ra'd. Kamar yadda aka sani, suratul Ra'd sura ce wacce ta taho da abubuwa da ban mamaki, domin ta fito da dukkan abubuwan da suke nuni akan iko na Allah madaukakin sarki. Shi yasa za ki ji yana ta faɗar bawai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan cewa shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Tunda ya fara da Allahu allazi rafa'a as-samawati bi ghairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Yace wa huwa allazi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun wa fil ardi qita'un mutajawiratun وجنات من أعناب أربع الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. شيء عالم الغيب والشهادة، شيء الكبير المتعال، شيء يتي سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. شيء يتي سوى الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yake ta faɗar abubuwa nasa, yana ta magana a har inda ya kai ga mutanen da Allah ya ce to waɗannan mutanen su ne abu a girmama. A man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika haqqun wa huwa a'ma inna ma yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq. Waɗanda suke cika alƙawarin Allah, ba sa warware alƙawari. Su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Su ne suke jin tsoron Ubangijinsu, su ne suke jin tsoron su a jinsa. Waɗannan mutanen bayan Allah ya yabe su, ya faɗi har yadda kuma da hasan sayyi'ata, ya ce waɗannan su ne suke da gida mai kyau na ƙarshe, ya yi karatu wadda. To wannan gida na ƙarshe ɗin wanda Allah ya tanada, to a cikin sa muka kwana bara, kuma yanzu za mu tashi cikin shi ne jannatu adnin, aljannatai na adni na dawwama, yadkhulunaha, za su shiga cikin sa. Wa masa'a min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo magana akan wannan aljanna wanda za su shiga. Malaman da suka ce wannan jannatu adnin ne yana iya zama badali daga uqbad dar da Allah ya faɗa. Uqbad dar, gida na ƙarshe mai kyau. Wanda gida na ƙarshe? Sai ce jannatu adn, aljanna ta dawwama. Jannatu adn, malaman tafsir sun fassara ta cewa aljanna dawwama. Wasu suka ce a'a, ita ce birnin aljanna. Wato a cikin aljanna ɗin akwai aljannar da ta zama ita ce ta birni, nan ne matattarar manya. Wasu suka ce a'a, wato ita sunan kowace aljanna in an dawwama a ciki za a iya ce mata jannatu adn. Amma dai ko ma dai ne yadkhuluna, su za su shiga cikin ta. Wasu suka ce wannan jannatu adnin, wannan jumla ɗin ita ke fasara ma'anar abin da ake yi da uqbad dar.
Meye uqbad dar? Sai a ce jannatu adnin, aljanna ta dawwama. Yadkhulunaha, za su shiga cikinta, wa man salaha min abaihim, da waɗanda suka zama sun yi nagarta, min abaihim, daga iyayensu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma masu imani. Wato idan mutum ya yi abun kirki kuma aka samu daga cikin zuriyarsa su ma sun biyo shi a cikin wannan abun kirkin, to sai Allah ya haɗa su a waje ɗaya, baya raba su. Wannan abin za ka yi mamaki. Yanzu idan ka je za ka sai tiket, idan ku da yawa ne, Abinda ake ga idan aka zo ko irin za a yi check in a wajen shiga jirgi, idan ka ce to mu family ɗaya ne, to insha Allah za ka ga sun yi ƙoƙarin yadda za su ajiye kujerunku a guri ɗaya, ba za su rarraba ku ba, saboda ya zamanto kuna ɗebe wa juna kewa. To haka Allah subhanahu wataala yake yi. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatihim wama alatnahum min amalihim min shay. Saboda haka waɗanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka bibiye su a cikin wannan imanin, to za mu haɗa su da shi. Allah yana faɗar haka, ba ya rabawa. Wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ko ba mu tauye musu komai ba daga cikin ayyukansu. Ko addu'a, kamar yadda Allah yake gaya mana a suratul mu'min, yana cewa rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, sai ce me? Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Saboda haka ka hada da waɗanda suka yi nagarta a ciki. Wato ashe kenan dan mutum ya yi imani, mahaifi ya yi imani, ɗa bai yi imani ba, to imanin mahaifin ba zai amfani ɗan ba sai idan ɗan ya bibiyi mahaifin a cikin wannan imanin. Inda wannan zai yi amfani, to da ɗan Nuhu ya tsira. Amma me ya faru? Allah ya ce a innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salihin fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Allah ya tsawatar ya ce baya so a yi. Saboda haka waɗanda suka yi aiki na gari, to ‘'ya'yansu in sun biyo su cikin wannan aikin, to alhaqna bihim dhurriyyatihim. Shi yasa addu'a aka ce Allah ka shigar da su aljanna allati wa'adtahum, jannati adnin allati wa'adtahum, ka hada da wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul Hakim wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya faɗi cewa wannan zai hada su da shi. Dan haka waɗannan nan ma Allah subhanahu wataala sai ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku za su yi ta shigowa gare su min kulli bab, daga kowace ƙofa, suna ce musu salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi. Fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da gidan ƙarshe. Wannan salam ɗin nan ya zama dama abin da aljanna ta shahara a cikinsa kenan. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Jannati adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin alladhina tatawaffahum al-mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. Haka abin yake, kawai ana yin sallama a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salam qawlan min rabbir rahim. Haka جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. Saboda haka aljanna abin da ake yi kenan a tsakaninsu su gaisa da junansu, mala'iku in sun shigo musu su musu sallama, in sun haɗu da junansu su ma salam suke cewa. Allah in zai gaishe su sai ya ce musu salam salam qaulan min rabbir rahim. Allah ne yake wannan sallama. To zaman aljanna kenan. To wasu malamai suka ce wannan sallamar daga Allah ma'anarta garanti. Eh mana, ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan akwai aljanna wanda koramu wa masakin tayyibatan fi jannati adn, sai ce mai wani diwanin min Allah akbar, yardar Allah ta fi. To idan aka yi ma sallama an yarda da kai, wanda ba a yarda da shi ba ina za a bar sallama?
Saboda haka yadkhuluna alaihim min kulli bab, daga kowace ƙofa, salamun alaikum bima sabartum, saboda hakurin da kuka yi. Wannan akwai hadisi wanda ake riwaya daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda hadisin mutane da yawa sun kawo shi. Akwai Abu Sheikh Ibn Abi Hatim, Ibn Hibban, Ibn Jarir al-Tabari, Imam Ahmad, Al-Bazzar, Al-Hakim har ma ya inganta shi, Al-Baihaqi a Shu'ab al-Iman, Al-Hafiz Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya nasa. Waɗannan dukkaninsu suna ruwaya da isnadin zuwa ga Abdullah bin Umar. Akwai wani isnadin zuwa ga Abdullah bin Amr bin al-As, yana cewa farkon awwalu man yadkhulul jannata fi khalqillah aw min khalqillah fuqara'ul muhajirin alladhina tusaddu bihim as-sughur wa tuttaqa bihim al-makarih. Yace farkon bayin Allah wanda za su fara shiga aljanna, talakawan nan muhajirai waɗanda da su ake toshe ƙofofin bakin iyaka, suna can wajen yaƙi ba su dawo gida ba, su ne suke gadin bakin iyakokin ƙasashen musulmai, da su ne wa tuttaqa bihimul makarih, da su ne ake tare abubuwan da ba a so. Duk abin da aka ga zai zama barazana sai a ce ina su wane da wane, su ake tacewa a ce su tafi wajen. Yace ya mutu ahaduhum wa hajatuhu fi sadrihi la yastati'u qada'aha. Akwai ɗayan su wanda zai mutu wanda bukatarsa tana cikin cikinsa, tana kirjinsa, ba zai iya faɗa ba, ba zai iya gaya wa kowa ba, kuma ga abun kuma abun bai biya ba, amma haka har zai tafi ya bar duniya. Yace waɗannan su za a fara shigarwa. Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku ku je ku gaishe su. Su ce ya a Allah, mu ne fa nahnu sukkanu sama'ika, mu ne mazaunan samanka, wa khiratu khalqi, mu ne zababbu a cikin halittarka, kuma ka umarce mu mu je wajen waɗancan mu musu gaisuwa. Yace waɗannan mutanen mutane ne wanda suka yi imani da ni, ba su tara bauta ta tare da wani ba, da su ake tara bakin iyakar shiga garin musulmai, da su ne ake tara ababen da ba a so. Waɗannan mutanen ɗayansu na iya mutuwa amma buƙatar sana cikin zuciyarsa bai iya faɗa ya bayyana ta ba, a haka zai tafi kuma buƙatar bata biya ba. Eh, saboda haka ku je ku gaishe su. Yace za su zo su gaishe su, sai salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad da. To a nan ne sai ce to sai su ce musu, sai ja wannan aya, salamun alaikum bima sabartum, amince tabbata gare ku saboda hakurin da kuka yi. Akwai riwayar da ta nuna cewa za a ware su ranar tashin alkiyama kafin a yi hisabi, sai a ce ku kama hanya ku tafi. Ina za mu? Ku tafi aljanna. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana ba su ladan su ba tare da an lissafa ba. Sai su kama hanya za su tafi. Ɗan rakiyar su mala'iku su ce ah, wai ina za mu da ku ne? Aljanna za mu je. Aljanna? Eh, ko hisabi fa ba yi ba. Ce eh, ba yi hisabi ba. Dan ku to su waye ku? Yace nahnu sabirun, mu ne masu haƙuri. Ce wani irin kalar haƙuri kuka yi? Ce mun yi haƙuri akan biyayya ga Allah, mun yi haƙuri daga barin saɓon Allah, mun yi haƙuri akan ibtila'i da tsadar rayuwa da matsaloli ne da kuma mun haƙura. Kaji suka ce lalle kam haƙiƙa wannan ku ne, haka ne. To shine ya ce salamun alaikum. Wannan sallamar mala'iku da ma ana gaya mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yana cewa wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futtihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha'u fa ni'ma ajrul 'amilin. Ma dalla da aikin masu lada, fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da gidan da aka ba su na alkhairi wanda aka ba su. To wannan mala'iku ne za su zo suna musu sallama. Akwai riwayan da Ibn Jarir yayi daga wani sahabi da ake ce masa Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu. Duk da dai hadisin wanda ya fi shahara mawqufi ne akan sa, baya daga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana cewa mumini dan aljanna zai zauna akan karaga ya kishin gide, a gefensa an yi sahu biyu na khadimansa, an yi sahu guda biyu dogaye can bakin gate, tun wannan sahun ya tafi ya je har bakin gate.
Kamar yadda idan sarakuna suka zauna za ga an yi wani layi guda biyu, waɗansu a nan akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal. Waɗannan suna zaune a nan wajen suna zazzaune. Mala'ika zai zo gaisuwa, zai gaishe da mumini dan aljanna. Umara a bakin gate zai tsaya a ce malakun yasta'zin, mala'ika na neman izini, sai wannan ya gaya wa ɗan uwansa mala'ika na neman izini, shi ma ya gaya wa ɗan uwansa mala'ika na neman izini, shi ma ya gaya wa ɗan uwansa mala'ika, haka za ta bi, mala'ika yana neman izini, wani mala'ika yana neman izini, wani mala'ika yana neman izini, wani haka za ta tafiya har sai an zo wajensa. Sannan na kusa da shi hadimin kusa ya zo masa a jikin kunnen sai ce wani mala'ika ne yake neman izini zai shigo ya gaishe ka, ya ce a masa izini, sai a tafi da umarnin, a masa izini, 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 a sai an je bakin wannan ƙofar a ce an maka izini, sannan ya zo ya gaisuwa ya tashi ya tafi. Ina ga ko Alhafiz Ibn Kathir ya kawo wannan a cikin a wannan ɗinsa, tafsir ɗinsa ko na ruwaya. Kaga wannan yana nuna irin girman da Allah Ubangiji ya ba wa 'yan aljanna. Salamun alaikum bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi, fa ni'ma uqbad dar, to madalla da gida mai kyau na ƙarshe da ya zama ina aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Na'am.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na'am. To amma wannan yana yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. To Allah a bisa ga salon yanda yake yi, kaga ya faɗi mutanen aljanna, ya faɗi maganganu waɗanda suke dama haka aka taho da siyaƙin da Allah subhanahu wata'ala ya taho a maganar tun daga ƙarshen wancan izifin, bayan ya koro maganganu na mutanen da a bayan ya yi magana akan Allahu ya alamu ma tamliku kullu unsa wa ma tajidu al-arham wa ma tazdaru kullu shay'in indahu bi miqdar alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqbil bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqawmin su'an fala maradda lahu wa ma min dunihi min wal huwa alladhi yuriikum al-barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqala yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu as-sa'iqa fayusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa shadidun lahu da'watul haqq wal ladhina yad'una min dunihi la yastajibu lahum shay'un illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i yablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma da'ul kafirin illa fi dalal la yasbihu fi samawati wal ardi wa makru zal wal asar qul man rabbus samawati wal ardi qul lillah wa la fattakhadtu min duni awliya la yamliku li anfusihim naf'an wa la darra qul hal yastawi al-a'ma wal basir wa man tastawi dhulumat wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fatabala as-saylu zabadan rabi'an mimma tuqiduna alayhi fil nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithlu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Sai ce lil ladzina istajabu li rabbihim al-husna wal ladzina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Sai kuma sake cewa afa man ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma inna ma yatazakkaru ulul albab allazina yufuna bi ahdi llahi wa la yanquduna al-mithaq. To kaga wannan in ka kalla za ka ga cewa haka yake yi, sai ya kawo labarin mutanen kirki, sai a shigo da na mutanen banza, sai a dawo kan na mutanen kirki, sai a dawo, saboda kar ku kosa a ce labarin mutanen kirki kawai ake yi ba a yi na mutanen banza ba, bara ku san matsayarsu. Kar a ce na mutanen banza kawai ake yi ba a yi labarin mutanen kirki ba, gwara ku san matsayarsu. Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan sun kulla shi, wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala, su yanke abin da Allah ya umarnin a sadar, su datse shi. Wa yufsiduna fil ardi, su yi ta'adi a ban kasa. Ula'ika, waɗannan, lahumul la'natu, su ne la'ana ta tabbata gare su. Wa lahum su'ud dar, kuma mummunan gida ya tabbata a gidansu, gidan banza, gidan rashin kirki shine wuta. Allah ya tsare mu daga cikinsu, Allah ya kiyaye mu. Waɗannan alamomi ne waɗanda suke cikin alamomin munafukai. Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Abi Hatim suna riwaya daga Abu Aliya, yana cewa munafukai in sun samu dama sai su fitar da wannan halayen nasu guda guda shida. Allah subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi Ya ce alamomin munafikai, shahararren hadisin da yana a cikin Al-Bukhari, musamman a cikin Kitabul Iman. Aha, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayoyin munafikai ai guda uku ne. Na farko, munafiki idan kana so ka gane shi, idza haddatha kadhab, in ya zance zaka ji ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan yayi alƙawari ya saba. Wa idza tumin khan, idan aka bashi amana ya ci amanar. Akwai ruwayan da take karawa wajen maimakon wa'ada akhlaf sai ce wa idza ahada ghadar wa idza khasama fajar, duk yana daga ciki. To waɗannan uku su ne alamomin munafikin da ba shi da saidara akan wani, bai samu dama ba. Ɗan ƙaramin munafiki ne yake da wannan. Suka ce idan munafiki ya ƙasaita ya samu dama, to zai ɗauko waɗannan ukun da Allah ya faɗa yanzu. Walladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi. Yace to idan ya ƙasaita sai ya ɗauko waɗannan ukun, sai ya haɗa su da waɗancan ukun, ya yi alkawari ya saba, ya yi zance ya ƙarya, a bashi amana ya ci, ya yanke alkawarin Allah, ya datse abin da Allah ya ce a sadar, ya yi ta'adi a ban ƙasa. Sun zama shida. To shi ta ulaika lahumul la'anatu, su ne la'ana za ta tabbata a gare su. Wala hum su'ud dar, ita ce kuma mummunan gida ya tabbata a gare su. La'anar Allah ɗin nan, Al-Hafiz Abu Nu'aym a Hilyatul Awliya yana riwayan wani hadisi daga Wahb Munabbih, yana riwayan wata riwaya, ya ce daga cikin irin zancen da Allah yake yi da wani daga cikin annabawan Banu Isra'ila, yana cewa inni iza utitu raditu wa iza raditu baraktu wa laysa li barakati nihaya. Yace ni in an bi ni yadda nake yi, idan na yadda na gamsu sai in yi albarka, idan na yi albarka, albarka ta bata da iyaka. Yace wa idza usitu ghadabtu, amma in aka saba mun sai na fushi. Wa idza ghadabtu la'antu, idan na fushi kuma sai na tsinuwa. Yace wa la'anati tablughu sabi'a min alwalad, ya ce tsinuwa ta ko tana iya kaiwa ɗa na ƙarshe, jika na bakwai, sai tsinuwar Allah ta bar. Kawai kaga mutum ya rikirkice, ashe can daga kakannin kakanninsa ne aka samu wani matsiyaci ya tsiya. Ba ka san me dalili ba. So duk da dai wannan magana ce ta annabawan Banu Isra'ila, amma mu a cikin al'ummar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Za a nuna masa ai. Saboda haka in dai mutum yayi aiki, ko da iyayen ba su yi aikin suka yi aikin banza, to sai ka ga dan shi kuma aikin sa ya zo mai kyau. In ba haka ba, ya za a ciro Khalid daga jikin Walidu? Khalid bin Walid fa dan Walid bin Mughira ne, wannan dai mutumin ku na cikin suratul Rum shi ne fa ɗansa ne, amma shi sai da ake riƙa cewa Saifullah. To saboda me? Ya zama na kirki, haka yake. To waɗannan abubuwan yana nuna cewa tsinuwar Allah fa wato wata aba ce mai matuƙar abun tsoro, kamar yadda yardarsa take abun so, to haka tsinuwarsa take abun gudu, abun a kiyaye ta a ciki. Za mu ci gaba da karatu? Na'am. To amma dai ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar innaka. Sai to Allahu bai dan ƙara mu ƙara Allahu yabsutu rizqa liman sha'a.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله wannan dai Allahu dinna, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa huwa allazi madda al-ardha dinna. Allahu ɗin nan da yake ta maimaitawa shine dai Allahu yabsutu rizqa, shine ubangijin da Allah, shine Allah wanda yake shimfida arziki liman yasha'u ga wanda ya ga dama, wa yaqdir kuma shine yake tauyewa ga wani. Yaqdiru ɗin nan yana nufin ragewa, tauyewa. Li yunfiq sa'atin min sa'atihi, sai ce mai wa man qudira, wanda aka taƙaice arzikinsa daga gare shi. Fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idza mabtalahu, sai ce mai faqadara, faqadara ake rubuta shi, kar ka sake kai shadda akai. Faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Sai ce to ai wannan Ubangiji bai mun yanda nake so ba. Qadara aka tauye. Allahu Allah ya sudu rizqa, shi yake shimfida arziki liman ya sha'u ga wanda ya ga dama, wa yaqdir kuma shi yake takaicewa ga wani. Wa farihu bil hayatid dunya, waɗannan mutanen sun yi farin ciki da rayuwar duniya, suna ganin kamar ita ce komai. Wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata, rayuwar duniya ko akan ta lahira ai ba komai bace sai dan jin daɗi dan kaɗan. In mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Ba za a tauye muku komai ba. Saboda haka a cikin rayuwar duniya, a cikin rayuwar lahira, dan abin da za a samu a duniya komai ya yake to dan kaɗan ne. A nan wajen malamai suka ce a cikin maganar akwai taqdim wa ta'khir. Ainihin yadda maganar take, wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi wa farihu fil hayatid dunya. Wa farihu bil hayatid dunya, suka yi farin ciki da rayuwar duniya. To haka ake yin sa. Shi yasa amma da Allah ya tashi saboda gwaninta da ijazi na Alqur'ani da iyawa ta Allah, sai ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, sai ya ɗauko wannan wa farihu bil hayatid dunya, wanda damirin yana komawa ne zuwa ga allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqi. Sai ka ɗauke shi daga nan ka je can ka kai shi ka fasara ayar ka dawo ka bar shi a inda yake. Saboda zancen Allah ne, ba wani gabatarwa da gaba ko ta baya ko waye, a'a, a magana ne da fasarar ake ɗauka, amma shi yanda ya hakan hakan take. Umara Alqur'ani kenan. Allah shi yake arzutawa. Abinda yake faruwa a nan sai aka ce a to waɗannan mutane waɗancan allazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq yasluna ma amara Allah bi an yusala yakhshawna rabbahum yakhafuna su'al hisab sabaru ibtiga wajhi rabbihim aqamus salata anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya aha yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar. Aka ce jannatu adnin yadkhuluna wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma. Waɗannan gashi mun ji nasu. Yanzu waɗannan wanda aka ce yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi din yaqta'una ma amara Allah bi an yusala yufsiduna fil ardi, suna yin ta'adi a ban ƙasa, amma ya aka yi sai mu gansu cikin walwala da ni'ima da baiwa. Yace to dan kar mai faɗa ya faɗi wannan, sai Allah ya ce Allahu, shi Allah ya fusudu rizqa, shi yake shimfiɗa arziki liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. Saboda haka samun arzikin baya daga cikin sharaɗin imani. Idan Allah ya baka wadata ba yana nufin dan yana son ka ba ne ya baka. Idan Allah ya baka rashin wadata ba yana nufin dan baya son ka ba ne ya baka. Yanzu ba gashi mun jawo hadisin nan na Abdullah bin Umar ba, wanda manzo Allah yake cewa na kira mana ma ruwa na hadisin kawai sun kai wajen mutum 10 ko abubuwan da suka, amma manzo Allah ya ce farko wanda za su fara shiga aljanna talakawan cikin muhajirai, wanda gadi ake sa su a baki su tare bakin iyaka, su ake tare munanan abubuwa da su, amma ga su za su fara shiga aljanna. Manzo Allah kuma ya ce da dai sun kai zuwa ga aljanna sai na ga mafi yawan mutanen cikin ta talakawa ne, amma da mai tsinkaye zuwa ga wuta kuma sai na ga mafi yawan cikin ta kuma su kuma mata ne, ransu ya daɗe. Haka manzo Allah ya ce ce mata sai ga su kuma sun cika aljanna da yawa. Saboda haka baya ɗaya daga cikin ce ba ne ba wai yardar Allah ba ce dan Allah ya baka wadata, ba rashin yarda ko fushin Allah ba ne dan Allah ya sa baka da wadata, baya cikin sharadi. Shi Allah yana iya ba wa wanda ya ga dama. Shi wannan abun duniya din to ba wai kawai kyauta ce ta Allah, haka ya tsara shine kawai. Baka isa kai wani abu ba a ce dan shi bari a baka, baka isa kai wani abu ba a ce saboda shi bari a hana ka. A Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, kawai ga wanda ya ga dama ya shimfiɗa, kuma ga wanda ya ga dama ya coge ya tauye, shikenan kawai haka yake so yayi. Wa farihu bil hayati dunya, waɗancan mutane sun yi farin ciki da rayuwar duniya, suna tunanin iya ita kadai ce, amma rayuwar duniya ba wata bace in an kwatanta ta da rayuwar lahira, ai sai ɗan jin daɗi ɗan kaɗan. Wasu suka ce mata ɗin nan wato ɗan abu ɗan kaɗan, wasu suka ce a'a kamar wani abun amfanin da za ka zo ka yi a ciki ka tashi ka tafi. Akwai riwayan da take cewa misalin rayuwar duniya akan rayuwar lahira kamar ka ɗauki wannan yatsan naka ne ka tsoma a cikin teku ka fitar da shi, kawai shi ne Iya wannan abin da ya makale jikin yatsanka shine kwata-kwata baki ɗayan rayuwar duniya. Ko da ka yi shekara 120 kuwa, ko ma yanzu da ka yi shekara da shekarun sun kai da an fara 70 zuwa 80 sai ka fara jin duka abubuwan ma sun daina ma daɗi. Mene? A hana ka cin gishiri, a hana ka cin yaji, a hana ka cin nama, a hana ka shan zaki, a hana ka shan tsami, kar ka sha bauri, kar duk wani abin da zai to ni komai ake so kawai ruwa. Haka abin yake. So a ce aka cika cin ganyaye, in an ce ka riƙa cin ganyaye, shi ma ka je kana cin ganyayen, su ce maka to ka riƙa kula kuma saboda a jikin ganyen abubuwa da yawa za su typhoid za ta iya samun ka saboda ganyen in ba a tsaftace shi ba, shi ma ka rasa dai. To duk waɗannan abubuwan haka rayuwar duniya take, duk a haka za a harhaɗa a gangan a kama hanya a tafi. Mere ana cewa mutane za su ɓata lokacinsu don su nemi kuɗi, kuma in sun tashi sai su ɓata kuɗin don su nemi lafiyarsu. Za su kasada da lafiyarsu don a je a nemi kuɗi, kuma amma a ƙarshe sai kaga kuɗin za a fitar a je neman lafiya bayan da ita ce aka yi wasa da ita. Sai wannan haka yake. Wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata. To gara mu kwana a nan wajen. Eh, ya fi daɗin kwana. So ina da sai mu tsaya nan ko insha Allah. Akwai sanarwoyi ko?
Alhamdulillah, muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya.
Ba yi wannan.
Alhamdulillah, yan uwa, muna ƙara yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wanda shi ke kuma shi ke da komi, wanda ya nuna mun wannan shekara mai albarka, wannan wata mai ɗumbin falala da albarka, da kuma wannan rana mai albarka wanda muka fara azumin watan Ramadan na wannan shekara a cikin ta. A kamar yadda Maulana ya yi magana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya anshi addu'ar mu, ba da muka ce Allah shi ne mai mu. Duk da yawa daga cikin wasu ɗan uwa da suke halartar wannan zama Allah bai nuna musu ba. Da madadin Maulana da dukkan yan wannan jami'a mai albarka, muna miƙa saƙon ta'aziyya da gaisuwa da dukkan wanda yake zuwa wannan karatu mai albarka, ko ma wanda yake saurare shi amma bana irin ya yi halin shi Allah bai ba shi ikon ganin wannan shekara ba, kuma shi yana masu addu'a Allah Ubangiji ya fitar da wanda suka riga mu, Allah shi gafarta musu. Kuma kamar yadda aka gabatar daga farko, mun san akwai dokoki da ƙa'idodi wanda muke gabatarwa dukkan farkon wannan karatu mai albarka. Ɗaya daga cikinsu shine kula da waya. Muna ƙara jaddada wa ɗan uwa a ba mu goyon baya da haɗin kai. Da Allah duk wanda zai shigo wannan masallaci domin sauraron wannan karatu mai albarka, to ya tabbatar da ya kulla wayar shi ko ya sa inda in an kira shi ba za ta iya yin ƙara ba, ko kuma ta ɗauki hankalin wani na kusa da shi, ko kuma ta ɗauki hankalin ma karatun da muke yi. Saboda haka muna fatan da Allah za a kiyaye akan wannan. Sannan kuma muna kira ga ɗan uwa su ma su ba mu haɗin kai. Duk abin da muka gani ana gabatar da shi a wannan wuri mai albarka, akwai wanda aka sa yana gudanar da wannan al'amari. To kowane abu yana da mahallin shi, to a ba mu goyon baya da haɗin kai da tafiyar da al'amarin nan yadda ya kamata. Kamar yadda aka fara gabatar da wannan tafsiri yau zai ga wata Ramadan, kuma insha Allah kwanciya shi 25 ga wata, kuma insha Allah ba dai sai na ida ba. Ɗan uwa, inda za a iya samun wannan karatu akwai tashar KTTV wanda za a rinka saka wannan karatu ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 12 kowace rana insha Allah. Sannan muna da sitar rediyo, gidan rediyon jihar Katsina, wanda shi ma insha Allah za a rinka sa wannan karatu ƙarfe 5:30 na yamma zuwa ƙarfe 6:30 na yamma insha Allah. Sannan akwai tashar nan mai albarka ta Hausa Bakwai da ke ƙasar Kamaru, wanda sama da ƙasa 50 da wani abu suke kallon wannan karatu, su ma tashar Hausa Bakwai kuma kowace shekara, wannan shekara ma insha Allah za a rinka saka wannan karatu ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 na dare insha Allah. Sannan muna da Katsina Post wanda suke a Facebook, wanda su ma za su dinga sa wannan karatu ƙarfe 5:30 zuwa 6:30 live insha Allah. Bayan nan kuma za su dinga sa hotuna da kuma bayanan da aka yi a wajen wannan tafsiri insha Allah a Katsina Post. Sannan muna da Al'asar Education Foundation, wanda shi ma za a dinga samun wannan karatu a Facebook insha Allah kowace rana, shi ma za a dinga sa shi live. Sannan akwai Al'asar TV YouTube, wanda shi ma za a dinga samun wannan karatu live, da kuma bayan an gama shi ma za a dinga na Shi ma za a rinka sauke shi bayan an gama, duk mai so zai iya ɗaukar shi a nan insha Allah. Sannan a Al'asar TV YouTube, sannan kuma muna da gwani da Munir Jafar Instagram, wanda shi ma za a rinka samun wannan karatu insha Allah. Haka kuma muna da shan gwani Dr. Munir Jafar TikTok, shi ma a wannan shafi za a rinka samun wannan karatu insha Allah. Wannan su ne tashoshin da za a rinka samun wannan karatu. Akwai Sufi ya ba samu mara sosai ba. Akwai Sufi Media, su ma za a rinka samu insha Allah. Akwai kuma S Kuka, S Kuka, Al'asar Twitter, Twitter, shi ma za a rinka samu insha Allah.
Ina kallon nawa daga can.
Yawa sai S Kuka News, shi ma YouTube za a rinka samu.
Asblog.
Asblog.
YouTube, Facebook, Twitter.
YouTube, Facebook, Twitter, shi ma za a rinka samu wannan karatu insha Allah. Yan uwa, wannan kawo da wasu ne tashoshin da za a rinka samu wannan karatu insha Allah. Na'am, alfahari kuma za su ci gaba da sawa lokacin da suke sawa. Za mu samu ƙarin wasu insha Allah. Har da wani kuma a cikin hukuncin Ubangiji yana mana su ƙoƙari yadda za a yi insha Allah. Yadda muka fara lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.
اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
وجئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا وأحيتنا وقواتنا.
آمين.
واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا.
آمين.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا في أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته،
Kuma matsalar an cire waya, bari kowa ya gane. Kowa ya cire ma kai shi cikin
ولا إلا غفرته، ولا ولا يأتي الدنيا والآخرة
Ok, da cire. Sai dai ka cire na.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.